Afuwan, mun samu matsala na network ne. Abin da nake faɗa shine matsalan ci da addini yana haifar da damuwoyi da yawa. Akwai wannan faston, cikin maganganun da yi daga baya, ya zargi musulmai da su da malamansu da sauran gama garin mutane da ci da addini da maula da roƙo. Shin wannan rarakan akan malaman ba sa yi ne? Suwa suka saya mana wannan kaskancin? Yanzu ka gane hikima abin da ya sa manzo Allah ya hana? Shi yasa muke gaya muku ku daina ɓata wa musulunci suna. Wannan rarakan da bibiyan 'yan siyasa da zuwa kana malami kana kwanciya jikin ɗan siyasa, wallahi tallahi zai ɓata wa musulunci suna, kuma ci da addini ne, kuma manzo Allah ya hana. Ba wai fa dan shi kanshi ya san shi Pastor Emmanuel ɗin ya riga ya sani shi kansa cewa musulman akwai malamai waɗanda suke tsaye da kafansu kuma suke kira zuwa ga addini. Kuma idan za mu yi magana akan ci da addini, shi yanzu pastor ya yi sai ma yi magana. Shi yanzu Pastor Emmanuel da yake magana ya faɗi menene sana'arsa. Wasu tsiraru ne suke riƙe da shi. Kuɗin baiko da ake karɓa na sati su fa wajibi ne a wajensu, mu kuma kuɗin sadaka ganin dama ne. Ya faɗi wasu maganganu na banza. Shine da ma abin da nake son faɗa shine, shin da ba a buɗe kofan ba, da ba a yi, zai samu daman faɗa? Shin abin da malaman suke, manzo Allah ne ya ce musu su yi? A'a, bata wa addini suna ne kawai, ba na abu ba. Maula, za a gina makaranta sai an yi launching, an damfari mutane, an karɓi kuɗin tukunna, a zo a zabga kuɗin makaranta ya fi ƙarfin mutane. Duba irin matsalolin ba kenan, matsalolin ƙungiya da ƙungiyanci wanda yake jawo musulunci zagi. Kuma kar ka gaya musu, in ka gaya musu su da su maka sharri. Eh, su da su ma sharri. To abin da muke faɗa kenan shine akan a gyara. Ba wai dan babu matsalan a cikin ɗariƙa ba, ita kan ma ɗariƙa ai akan maula ta ginu gaba ɗaya, tunda malaman ɗariƙa ba su da sana'a banda tsubbu da kuma mene da wanda suke abin da suke gefe suke ciyar da su, masu kuɗin cikin su. Tsubbu ne sana'ansu, ga gashi a fili nan ya fita. Shehunsu da aka kama yake kulle yanzu, suke ta hayaniya kan sai an fito da shi ɗin nan. Me ya jawo aka kama shi? Tsubbu ne. Tsubbu ne aka tura masa wai kuɗin addu'a, kuɗin tsubbu ne. Ashe wanda suka tura masa sun tura masa ne, su sun je ne suna da yunkurin yin mene kuwa ƙasa, aka zo aka nade shi. Kaga yanzu gashi ya shiga cikin fitina sanadin me? Tsubbu shine. To su malaman su haka suke, su kuma ɗariƙa matsala su kenan. Yawa, ci da rawani, ci da tsubbu, sannan kuma maula. Su kuma ƙungiya da ƙungiyanci, ci da addini, ci da ceto, fakewa a bayan ayyuka, ana lakatan kuɗin jikin mutane, ana gina kai da shi, ba za a nemi sana'an yi ba. To kaga dole wannan fassan ya samu dama abin da zai zagi mutane. Ba wai dan abin da yake faɗa ba ƙarya yi ba, abin da ya faɗa gaskiya ne. Akwai malamai yan maula, akwai, kuma su ne muke rigima da su, ba wani abu ba. Su muke rikici da su akan su daina wannan maulan. Ka ji Pastor Emmanuel, yawa, su muke rigima da su akan cewa wannan maulan su daina shi, saboda zai bata wa musulunci suna, kuma ba karantar musulunci ba ne wannan maulan. Wannan kenan. To amma idan ana magana akan maula ne, kai ka isa ka buɗe baki? Ina makomin kuɗin baiko? Baka da bakin magana. Kuɗin baiko ina yake kaiwa? Yawa. Fasto da aka gan shi da mene, da jirgi jet, suwa suka saya masa? A coci aka saya, aka bashi. Me sana'arsa? Aikin me yake yi? Ina shagonsa a kasuwa? Ina gidajen hayansa? Duk ba da aka gwada ba. Ya to amma mu a shari'ar musulunci, abin da musulunci ya koyar da mu shine dan mutum ya zama malami, to ba wasu ne za su ɗauki nauyinsa ba, ya je ya nemi abin da zai rayu. Wannan shine karantarwar musulunci. Imam Bukhari na da sana'a, Imam Malik na da sana'a, Imam Shafi na da sana'a, Imam Abu Hanifa sai da gwanjo yake yi. Shagon gwanjo yake da shi, kuma na da ƙarfin jari. Imam Bukhari ɗan kasuwa ne na gaske. Yawa, to shine haka malaman mu suke, kuma haka aka ce wa'annan malamai masu yawo da manyan rigunan da kuke haɗuwa da su a wajen kwaram din da kake zagin mutane da shi, abin da aka ce su yi kenan, amma suka ajiye ba sa yi. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, suka koma abin da ba koyar da su ba. Kaji kenan. Sannan ya zo yayi magana akan cewa wai muslim muslim ticket da aka kawo ta, wai duk abin da aka jingina shi zuwa ga musulunci wai baya albarka. To Allah ya la'ani mai ƙarya. Eh, idan dai muslim muslim ticket ne ya kawo matsala a Najeriya, to ai ka kama kanka. Saboda shi muslim muslim ticket din, shugaban ƙasa ya gama rusa ta tun a ranar da aka zo rantsar da shi.
Me ya faɗa? Ya ce shi kuɗinsa ne kawo shi mene? Ba Muslim Muslim ticket ba. To ya wanke musulmai. Saboda haka yanzu duk abin da kaga yake faruwa ba Muslim Muslim ticket bane ta kawo shi ba. Shugaban ƙasan ne ya kawo, dan ya ce shi ba wannan Muslim Muslim ticket ta kawo shi ba. Me ya kawo shi? Kuɗinsa. Ta ma kaga ka zo kana faɗa mutane maganan banza, Pastor Emmanuel Garba. Yawa, saboda kiyayyanka da musulunci da abin da aka cusa maka cikin ranka ya sa idanunka ya rufe, baka ma bincike, da yake jaki ne kai. Yawa, idan Muslim Muslim ticket shi ya kawo talauci, Muslim Muslim ticket ya kawo zubar da jini. Wai mutanen Niger Delta sun yi tawaye ne a mulkin waye? Ka ce mun a mulkin Obasanjo. A mulkin Obasanjo, idan dai tawaye da zubar da jini yana taba addini ne, to mutanen Niger Delta Kristoti ne, a kasan Kristoti suka tada tawaye, suka tada fitina, aka dinga hargitsi. Shekara nawa ana rigima da su, har sai lokacin 'Yar'Adua tukunna ka baka kwantar da tozarman su. Kenan ya gwada cewa addinin Kristanci yanzu lalacecce ne saboda mutanen Niger Delta sun tada rigima a Najeriya. Eh, Pastor Emmanuel, kuma a lokacin waye shugaban ƙasa a lokacin? Ka ce mun Obasanjo. Obasanjo menene shi? Musulmi ne? Krista ne? Ko ba ku ɗauki wato ainihin takaddan karramawa na addinin Kristanci aka ɗauka aka bashi ba? An ɗauka an bashi. An ɗauka an bashi. Ta ma kaji wani musulmi ya fito ya ce saboda wannan addinin Kristanci ne, saboda kaza, saboda ana zubar da jinin mutane? Babu wanda ya faɗi wannan. Ta ma me yasa duk wani abu idan ya faru, Pastor Emmanuel, saboda kai jahili ne, sai ka zo ka jingina shi zuwa ga addinin musulunci? Sai ka jingina shi zuwa ga addinin musulunci, sai ka taba shi, sai ka taba addinin musulunci saboda me? Saboda me ne? Yawa. Idan aka ce wannan ne, muna da abubuwan faɗa da yawa, malam. Muna da abubuwan faɗa da yawa. Ka ce musulmai ne cikin talauci, ka ce musulmai ne cikin bara. A to musulunci ya gadar musu da talauci. Idan haka ne, yanzu matasan ƴaƴan arna, matasan ƴaƴan kristoti da suke nan akan hanya, kwaman rigan sawa na ƙwarai ba su da shi, suna talla akan titi na Jos, daga cikin Jos zuwa Forest, riga na ƙwarai da aka ga babu a jikin mace, sai ta je ta yi noma, sai ta je ta yi noma tukunna. Na malam, yi mata magana da Allah ta je gaba da wannan magana ta tana samu da shi cikin karatu. Sai ta je ta yi noma tukunna. Idan ta yi noma tukunna, ta je ta ɗauki kayan a kanta, ta je ta sayar. Idan ta sayar tukunna, kafin ta zo ta ciyar da kanta, ta ciyar da 'ya'yanta. Wannan ya gwada cewa addinin Kiristanci ne kawai mata wannan wahala. Matan da suke yawo da kun tsaya a mota su zo a guje, babu riga mai kyau, a wahale, suna ga zufa ga wari a nan kan hanyar Riyam da abin nan, wayannan kabilan Biram din. In ka kama hanya tun daga hanyar Jos, idan ka fita har ka je forest, su ne tallan ayaba, su ne tallan dankali, su ne tallan gauta, su ne tallan lemu, su ne tallan muruci, su ne soya gyada, su ne soya masara. Duk wannan talaucin addinin Kiristanci ne ya gadar musu ko, Pastor Emmanuel? Da yake daƙiƙin jahili ne kai, duk abinda zai tada fitina a cikin ƙasa shine abinda kake kawo shi. Idan ka ce musulmai su ne mabarata, bara ne ya kawo musu wannan, to wayannan matalautan mata kristoci wanda suke yawo a rana suna wari, ko matsowa kusa da kai da ji suna ɗoyi, wayannan su kuma addinin Kiristanci ne haifar musu da wannan warin ko? Eh, Pastor Emmanuel, eh, da kake cewa musulmai su ne bara, Muslim Muslim ticket ya haifar musu da damuwa, wala ƙarya kake yi. Duk abin da yake faruwa a abin nan, duk abin da yake faruwa a Najeriya ba shi da alaka da musulunci, kamar yadda bai da alaka da addinin Kiristanci. 'Yan siyasa, ina faɗan wannan magana, ina sake faɗa, politician ɗin Najeriya su suka jefa Najeriya cikin fitina. Kuma wallahi duk wani mai ilimi ya san wannan. Kai ma ka sani, kai ma Pastor Emmanuel ka sani. Yawa, neman fitina ne, kuma politician ɗin ne suke amfani da kai, su suke amfani da kai don su tada fitina yanzu haka. Yawa, saboda haka ka iya wa bakinka, in ka san na faɗa, baka san na mayarwa ba. Yawa, in maula ne kake ce akwai malamai 'yan maula, akwai fastoci masu maula.
In ka ce babu malamai ba su da sana'a, akwai fastocin da ba su da sana'a, suna nan bila adadin. In an ce ka gwada sana'ansu, ba za ka gwada ba. Idan ka ce talauci, in an ka ce fitina ne, Muslim Muslim ticket ya sa an jawo kidnapping, ana kashe musulmai, to yan Niger Delta a lokacin mulkin Krista suka tada fitina, suka kashe mutane da yawa, suka nemi su hargitsa kasan. A lokacin mulkin wane ne? A mulkin Obasanjo ne haka ya faru. A lokacin da musulmin ma yake mulki, shin mutanen Biyafara Kiristoci ne ko musulmai ne? Shin sun bar kasan ta zauna lafiya? Kenan yanzu sai mu ce mutanen Biyafara sun tada fitina ne saboda su Kiristoci ne, saboda addinin Kiristanci ya koya musu? Eh, Pastor Emmanuel, Nnamdi Kanu da aka kama aka daure, kamar yadda shi dan tawaye ne yanzu yana daure, yadda ya hana Najeriya zaman lafiya, ya hana a yi mulki cikin kwanciyar hankali, sai mu ce addinin Kiristanci ne ya koya masa? Kamar da kake so ka zage mu saboda mene Shekau a cikin musulmai yake, yana jingina kansa zuwa ga musulunci, ko saboda Boko Haram tana jingina kanta zuwa ga musulunci? Eh, Pastor Emmanuel, me yasa kai dakiki ne kan? Me yasa kai dakiki ne, Pastor Emmanuel? Me yasa? Me yasa duk abin da yake ƙoƙarin tada fitina a cikin al'umma shine abin da kake kawowa? To abin head to head ne inda a Najeriya ne. Duk abin da ka faɗa ka jingina wa musulmai, wallahi muna da shi abin da mu faɗa maka. Wallahi tallahi muna da shi. Duk abin da zaka faɗa, wallahi duk abin da ka faɗa, idan ka faɗa, in ka san na faɗa, baka san na mayarwa ba. Yawa. Duk abin da ka faɗe shi, wallahi muna da abin da za mu mayar maka. Pastor Emmanuel, wallahi muna da shi. Yawa. Tsinanne kawai. Saboda haka duk abubuwan da suke faruwa ba su da alaka da musulunci. Muslim Muslim ticket, halin da ake ciki an yaudari musulmai. Musulmai sun yi ne don me? Don musulunci. Yawa, sun yi ne don musulunci. Amma shin musulman su suke mulkin? Da suka yi don musulunci, ko mulkin ba a fara ba, ya barranta kansa da mene? Da maganar musuluncin. Ya ce shi kudinsa ne kawo shi mulki. Kaji kenan. Yawa, kaji kenan. Kuma matan mutum tana da ƙarfi wajen juya mulkinsa. Matan nan tashi fa ba musulma ba ce, fasto ce ma babba, fasto ce babba. To sai kuma yaya? Sai mu ce yanzu kenan saboda tunda matarsa, matan shugaban ƙasa mai ce, tunda fasto ce, kuma ga yadda aka sanya Najeriya ciki, sai mu ce ita ta ziga shi addinin Kiristanci ne yasa ta yanzu. In muka yi haka mun yi adalci? Kai Pastor Emmanuel Jaki, eh, yanzu duk abin da musulmi zai yi, me ya alakarsa da musulunci? Ha, shi musulunci a littafi yake. A cikin musuluncin kana iya samun rubabbu munafukai wanda suka shigo cikin musulunci nan su bata shi, irin su na masussuka. Yawa, suna nan ire-iren su, irin ƴan ƙungiyar Boko Haram da sauransu, irin wayannan ƴan bandit din, duk sun shigo musulunci don su lalata musulunci ne. Ko sun samu kansu a cikin musuluncin ba su san shi ba. Shi musulunci a littafi yake. Yawa, ba a kallon wani a ce za a yi musulunci, ba a kallon wani a ce za a yi musulunci. Shi yasa shi musulunci ba a kallon wani malami a ce za a yi shi. Musulunci ba na wani ba ne, musulunci na Allah ne. Yawa, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa ce inda ya so zai tafi da mutane duk gaba ɗaya, amma zai bar addininsa, zai bar addininsa. Li yuzhirahu ala ad-din kulli walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Ko kun ki ko kun so, musulunci zai zauna. Amma mutane in sun ki su yi addini, Allah ya ce in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika ala Allah bi aziz. Allah zai tafi da ku gaba ɗayan ku. Saboda haka Pastor Emmanuel, wayannan maganganu da yake yin su, wallahi tallahi akwai ƙoƙarin tada fitina a cikin su, kuma tsagwaran jahilci ne. Nakan yi mamaki ba wai ma aka yi ya zama malami ne a cikin addinin Kiristanci wannan mutumin. Maganganu babu ilimi a ciki, babu gaba ɗaya ƙamshi na takun ilimi ko da ɗani ɗaya a cikin magana. Wai kuma wai malami ne a haka? Wai malami ne a haka? Allah ya sawake. Saboda haka duk abubuwan da suke faruwa ba su da alaka da addinin musulunci. Yawa, ba su da alaka da addinin musulunci. Kuma mun yi kira zuwa ga hukuma, mun sake kira akan su neme ka duk inda kake, a kama ka a hukunta ka. Yawa, a kama ka a hukunta ka, saboda ka zagi annabinmu. Allah ya la'ane ka. Yawa, Allah ya gwada aya a kanka.
Ka zagi Allah, Allah yi mana maganinka. Yawa. Ka zagi Qur'ani, Allah ya mana maganinka. Kuma duk malaman da suka halatta jininka sun yi daidai. Sun yi daidai. Yawa. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki ya saka wa Malam Isa Kano da alkhairi. Da ya saka miliyan 1 duk inda aka ganka, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Barista Ishaq, Allah ya saka masa da alkhairi. Barista Ishaq yayi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Ya isar da sako mai kyau. Malam Alkali Zaria, Allah ya saka masa da alkhairi. Yawa, saƙon da ya isar Allah ya saka masa da alkhairi. Munafukan da suka yi shiru kuma Allah ya shirye su. Yawa, wanda suka zabi duniya akan lahira. Yawa. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka wannan su ne abubuwan da muke faɗa wanda ya kamata a gyara, ƙungiya ta gyara. Amma fa matsalan da ke tsakaninmu da ƙungiya bai kai mu kafarta 'yan ƙungiya ba. Bai kai mu kafarta 'yan ƙungiya ba. Wannan dalilin ya saka wannan jahilin yaron na Suleja wanda bai iya karanta shafi ɗaya na Ƙur'anin nan ba. Wannan yaron da muka yi muƙabala da shi kwanakin baya, Muhammad bin Muhammad. Kaga bayan sallan nan yayi ta ƙoƙarin ya dago da wata fitina, amma shi matsalan da ya samu shine Allah ya rufe shi. Ka san tun bayan muƙabalan nan Allah ya bi shi. Yanzu yana ta ƙoƙari ne ya dago. Wallahi tallahi baraka dago ba in Allah ya da. Ai wallahi ka gama mutuwa kenan. Da ikon Allah ka mutu kenan, da kai da da'awarka kun tafi kenan insha Allah ta'ala. Ka san me ya faɗa? Cewa wai bai halatta idan aka ga dan izala a masa sallama ba. Ka ji jaki. Ka san shi jaki ne yaron. Na kin karawa. Ai idan kana neman masaluhum ka masalil himari yahmilu asfara, in kana neman jaki da hula, in ka samu Muhammad bin Muhammad na Suleja to ka rufe. Jaki da hula kenan. Yawa. Ka ce in an yi wa ɗan izala sallama, in ka da ɗan izala kar ka masa sallama, ai a ina ka ga wannan? A wani dawabit, a wani qawaid, a wani qawaid, a wani qawaid? Qawaid din khawarij ko? Qawaid na khawarij? Eh? Qawaid na khawarij, dawabit na khawarij. Ka san ya taba faɗan cewa masallacin 'yan izala wai daidai yake da coci. Yana cikin abin da a lokacin ya bani takaici da shi, har na masa wani hayaki. Ni ba dan izala ba ne, kuma bana izala, kuma ba zan taɓa yin izala ba da ikon Allah. Yawa. Amma ƴan izala, ƴan izala baka isa ka ce wa masallacin su daidai yake da coci ba, wallahi baka isa ba. Kazalika ni a matsayata ƴan izala ba ƴan bid'a ba ne, suna da kurakurai nasu. Baka isa kuma ka ce wa ɗan izala arni ba, baka isa ba. Kazalika baka isa ka ce in an haɗu da ɗan izala kana masa sallama ba, baka isa ba. Yawa. Kar ka manta abin da ƴan izalan suka mun ba su maka ba. Sun yi ƙara na. Ɗan izala, ɗan izala, ɗan izala shi ya fara kai ni police headquarter kafin ɗan ɗariƙa ya kai ni. Ɗan izala shi ya fara kai ni prison, prison ɗin farko da na fara zuwa sanadin ƴan izala ne. Rashin adalcin da aka taɓa mun a rayuwana wanda ban manta shi ba tsawon rayuwana, kawai na bari wa Allah. Wallahi tallahi dan izala ne mun, kuma akan addini ne. Duk wannan magana nake maka wallahi akan addini ne. 2008 a nan Jahun, rigiman da muka yi da ƴan ɗariƙa, ƴan izala suka sa aka rubuta laifin da ba nawa ba dan aje a ɗaure ni saboda ƙanin ladanin masallacinsu wanda muka yi rigima da shi, shi ɗan ɗariƙa ne. Kawai fa saboda ƙanin ladaninsu ne aka ɗauki laifi aka rubuta a kaina dan aje a ɗaure ni. Wallahi ƴan izala ne suka mun. Amma saboda ba huce haushi nake yi ba. Addini muke magana akai. Addini, muna magana akan addini ne, ba muna magana akan ramukan gayya ba ne. Yawa, su suka mun. Dan izala ne yayi forgery din signing, ya ba da kuɗi aka yi forgery din signing a kaina. A kotu fa aka yi forgery na signing, aka yi forgery IPO, aka yi forgery na rijistara. Saboda sun rasa yanda za su yi, ba su da hujjan da za su kama ni. Aka yi forgery na signing. Dab kotu za ta tafi hutu. Saboda mene? Saboda idan kotu ta tafi hutu magana ya kare. Suka zo suka haɗa kai da prosecutor da muke case ɗin da su, suka bashi kuɗi. Aka zo aka kama na aka kai ni prison. Wanda ya mun wannan aikin faɗan izala ne. Da haɗin bakin 'yan ɗarika, da haɗin bakin wasu 'yan shi'a, da wasu 'yan kalakato a garin nan. Amma kanwa uwar gami na kan gaba wallahi ɗan izala ne.
Wallahi. To amma wannan abin da aka mun, inda huce haushi nake son yin, na fito sai in ce duka wane ne, duk sai in tarkasa sun ce duka sun yi mene, duk sun zamo arna, ko ba haka ba? To amma addini muke yi, ba huce haushi ba ne malam. Rigiman da ta yi da rigiman da aka yi ta baya baya, ana gobe wancan shekarar malam, ana gobe sallah, sallar lahiya, yan izala ne suka yi cune, yan izala su suka yi cune na a wajen hukuma akan cewa wai na yi magana akan su. Aka zo akan cewa a kama ni a kai ni prison, wai in je in yi lahiya a prison. Wallahi dan izala ne shirya wannan abun, amma rashin hujjoji, rashin hujjoji, ya kawo hujja a hannu, wallahi ya kasa kawowa. Sai da na wuni a hannun hukuma, da yamma tukuna aka sake ni. Ba yi da hujja. Dan izala ne mun wannan aikin malam. Dan izala, dan izala shine wanda ya hada makirci iri-iri a kamun da aka mun na biyu na baya-bayan nan a police headquarter. Dan izala ne. Dan izala shine aka ba da beli na, dan izala ya shiga ya fita yasa aka hana. Dan izala ne. Sai ta wata hanya Allah madaukakin sarki ya samu mafita. Dan izala ne. Dan izala fa, dan izala malam, da sunan sunna. Dan izala shine wanda muka yi rigima da su har ina, har ta kai ma matakin muka zo muka aka tura mu kotu. Bayan an tura mu kotu, suka zo su alƙalin suka yi iya bakin ƙoƙarin su akan sai ya daure ni. Yaga babu dalilin da yasa ya daure ni, akan me? Ba wasu ka'idodi wanda yake nema wanda ban cika su ba. Ya sallame ni. Suka ga alƙalin sun bi sun bi ya kibin son zuciyarsu, suka je su suka tattara shari'ar daga hannun alƙalin suka mayar hannun ɗan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa, ɗan izala ne fa yake wannan aikin malam. Ɗan ɗariƙa ya yi amfani da kuɗinsa da duk abin da zai yi wai domin a ɗaure masa ne. Su sa kuɗi, su sa munafurci, duk ba abin da ba su yi ba. Ɗan izala ne mun wannan aikin, ba abin da ba su yi ba malam. Aka zo suka zo suka yi abin da ya zo ya dame su. Aka zo maganan beli, ɗan izala ne ya shiga ya fita, ya bi ta hannun gwamnatin jiha, ya yi menene, suka hau suka sauka. Su sun san mutane amma ba su san Allah ba. Abin da suke faɗa kenan, su za su gwada mun su wasu ne a garin nan. Three illiterate, jahilai uku na jihar Bauchi wanda muka yi rigima da su da sunan addini, waɗannan ƴan tashan malaman tsinannu. Me ya faru? Lokacin da muka zo aka yi maganan beli, sai da suka yi kutun kutun, suka yi kutun kutun, aka ɗauki beli na wai aka ɗaura a hannun limamin ƴan izala. Ina rigima da kai, irin abin da aka yi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah fa wanda suke rigima da shi ne, wanda suke rigima da shi ne akan aqida. Aka ɗauke shi a matsayin alƙali, aka mika Ibn Taymiyyah hannun sa, shi ne masa hukunci. Shine abin da aka mun. Saboda mene? Tarihi yana maimaita kansa. Shine wanda muke rigima da shi ne yana cikin jigoginsu a cikin izala. Suka ɗauki, suka je suka yi kutun-kutun da munafurci da komi don a ɗauki mene? Don a ɗauki beli na wai a ɗaura a hannun wa? A hannunsu. Kuma domin idan aka je su ce ba za su yi ba. Saboda haka su sun manta da Allah, sai ran da suke da buƙata su ganni, sai ranar sai in fito. Amma ba su san Allah shi kuma Allah madaukakin sarki idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ba ne. Wannan abun fa, duk wannan abun da nake ga maka, dan izala ne mun shi. Dan Allah, idan ina so in huce haushi ne, na rantsi da Allah, laifin da ƴan izala suka mun da sharrin da suka mun, wallahi ba su maka ba. Muhammad bin Muhammad ba su ma shi ba. Yawa ƙaya da na taka na ƴan izala da sharri da na taka tun 2008 muke fama da su. Ba abu ne wanda aka fara kwanan nan ba. Yawa tun a Jahun, wallahi tallahi, makirci da kaidi da ƴan izala suka dinga mun shi, wallahi tallahi Allah kaɗai ya san sa. Wallahi shine. To amma menene yanzu ne mutane suka sani, saboda yanzu ne lokaci na social media shine. To amma meye wannan abun? Meye manufarsa? Meye ƙarshensa? Ƙarshensa shine mu huce haushi? A'a, addini ne ya haɗa mu. Suna abun ne a bisa son zuciyarsu ko a bisa wani ijtihadinsu da suke ganin suna yi akan daidai ne. To za mu je lahira, za mu je gaban Allah. Yawa Kuma ba wani kaɗai suka yi haka ba, malamai nawa suka musu? Malamai nawa? Albani wani irin abubuwa ne ba su masa ba? Sai da ya kai mataki yana kiran sunan su ɗaiɗai, yana musu kaca-kaca. Ba irin abin da ba su masa ba. Yawa. Dr. Idris wani irin abubuwa ne ba su masa ba? Kai, wannan abin da suka mun na baya-bayan yana cikin abin da da shi ne ma mutane suka gane ashe matsalolin da Dr. Idris ya fuskanta 70% 'yan ƙungiya ne. Shi ne. A kai na Allah maɗaukacin sarki ya tona musu asiri. Yawa. To duk waɗannan abubuwan da kake kallo da suka faru, da Allah idan ina so in huce haushi a cikinsu, akwai wanda dan kalla a matsayin Ahlus sunna? Ha? To amma ai addinin ba wani ba nawa ba ne. Kuma ba wani ake yin addinin ba. A'a, ni jarrabawa ne Allah ya mun, shine zan iya karantawa kuma ana jin magana na. To na shiga jarrabawa, ni kuma karantawa jarrabawan ce kenan. Saboda haka dole ne in yi haƙuri akan duk abin da za a mun, ya zama addinin nake kallo ba kaina ba. Wannan shine. Yawa. Amma na rantse da Allah, idan dai ana magana akan huce haushi ne, in akan huce haushi ne, in akan huce haushi ne, na rantse da Allah mutanen nan ba su da idanun da nan kalle su. Yawa. Amma ba haka ba ne ba. Addini ake magana. Yawa. Saboda haka baka da hurumin da zaka ce yan izala, dan izala kana masa sallama. Baka da wannan hurumin. Dan izalan Jos ne ko dan izalan Kaduna, baka da wannan hurumin. Baka da shi. Baka da wannan lasisin. Jahili kawai. Baka da wannan lasisin. Baka da lasisin da zaka ce masallacin yan izala, ka ce masallacin yan izala da suke da coci. Baka da wannan. Baka da lasisin da zaka ce duk wani dan izala yana taimako ne wai saboda mene? Wai saboda duniya. Suna yin abubuwa ne saboda duniya. Kai kuɗin goro. Ba wala baka da wannan lasisin, saboda a cikin su akwai mutanen kirki, a cikin su akwai wanda suke cire dukiyarsu suke taimakawa addini da shi sosai. A cikin su akwai wanda yana da aqidan izalar, zai gina masallacin ne ya ɗauka ya ba wa ƙungiya. Sai ka ce shi ma neman kuɗi yake da wannan? A'a. A'a, malam. Muna magana ne na addini, magana muke na insafi. Yawa, ba kuma tsoron kowa muke ji ba. Yawa, amma dole gaskiya ka batta a yadda take, dole ka faɗi ta yadda take. Wannan shine sunna. Wannan shine sunna. Saboda haka malam, ya kamata ka sani, baka da hurumi, baka da hujja, Muhammad bin Muhammad na Suleja, da ka fito ka zo ka ce wai in an haɗu da ɗan izala kar a masa sallama. A wani addinin? Wani addini ya koyar da kai wannan? Wani addini ya koyar da kai? Saboda kai baka ɗaukan sa matsayin musulmai. To mu yan izala a wajen mu musulmai ne su. Sabanin da ke tsakaninmu da su wannan saɓani ne. Wannan saɓani ne na daban. Amma ka ce wai dan izala ba za a masa sallama ba, tantirin jahili ne kai. Tantirin jahili ne kai. Yawa. Allah ya sawake. Saboda haka ya ƴan uwa, hakkin musulmi akan musulmi, manzon Allah ya fada, haqqul muslimi alal muslimi khamsun, sai ce daga ci akwai mene? Raddus salam, akwai mai masa da sallama. Saboda idan musulmi ya maka sallama, ko dan dariƙa ya maka sallama, ka ce wa alaikumus salam. Dan dariƙa ka gan shi ka ce masa assalamu alaikum. Manzo Allah cewa ya ayyuhan nas afshu salam wa sillul arham wa sallu bil layl wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Manzo Allah ya ce li yusallima as-saghir ala al-kabir war rakibu ala al-mashi wal qalil ala al-kathir. Karami yayi wa babba sallama, mai tafiya akan abun hawa yayi wa na ƙasa sallama. Manzo Allah ya ce ku watsa sallama a tsakaninku. Annabi ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khati'a, ya ce ba zan muku ishara ba akan abin da yake kankare zunubin mutum, wa yarfa bihi darajat, ya daga darajarsa. Sai ce afshu salam, ku dinga yin sallama tsakaninku. Saboda haka annabi yakan yi sallama wa munafukai, sukan masa sallama kuma ya amsa. Annabi munafiki yakan zo ya zauna a gaban sa ya ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Munafiki, munafikin musulmi fa, mai nifaqul itiqadi, munafurci idan na kafirci, amma yana amsa sallamarsa. Yanzu Muhammad bin Muhammad na Suleja, meye dalilin ka da zaka ce ba za amsa sallama dan izala ba? Meye dalilin ka? Saboda yana ƙungiya? Saboda yana ƙungiya zama kafiri ne? Eh, jahili kawai. In kai ba jahili ba ne? Jahili ne kai. Yawa, matsalanka shine jahilci. Yawa, matsalanka shine dakikanci. Kuma kayi mutuwan da ba za ka taba tashi ba. Saboda mene? Saboda irin wannan bakaken jahilcin da kake kawowa. Waye kake da shi cikin magabata wanda ya ce wani dan ƙungiya ba za masa sallama ba a cikin malaman mu'asirun? Cikin Bin Baz, Usaimin, Fauzan al-Fauzan, Sheikh Abbad, Abdul Muhsin al-Abbad, Sheikh Albani, Imam Nasiruddin Albani, wa kake da shi cikin magabata da ya ce idan an haɗu da wani ɗan ƙungiya ba da masa sallama ba? Wa kake da shi? Wa kake da shi a cikin su? Jahili kawai. Saboda haka duk wanda ya haɗu da ɗan izala ya ce masa assalamu alaikum. Yawa, ‘yan izala musulmai ne. ‘Yan izala suna ƙungiyanci, ba mu yadda da ƙungiya ba, ba mu yadda da ƙungiya da ƙungiyanci ba. Yawa, ‘yan izala musulmai ne. Yawa, ‘yan izala ba kafirai ba ne. Yawa, ‘yan izala masallatayyansu ba daidai ke da coci ba. Wannan sai jahili na Suleja. Eh, wannan kenan. Yana cikin abubuwan da na matse shi akan lalle sai mun yi magana akan yayi dojin yake, akan cewa sai ya kawo min inda masallatayyan ‘yan izala ya zamo daidai ke da coci. Sai ya kawo. Sai ya kawo. Har wani yake cewa to kai ina ruwanka? Nace a maganar addini ana cewa ina ruwan wani ne? A tunda kai ba dan izala ba ne, kai ina ruwanka? A ko ni ba dan izala ba ne sai ya zo ya gurbata mana addini? Ya shigar da komi na shirme abin da ba cikin addini? Kawai dan ni ba dan izala ba ne yanzu shikenan ana zaki yan izala sai yin dariya. Ya zama ƙungiya kenan. Yanzu ni ba dan izala ba ne aka zo aka bata addinin da abin nan, wato ainihin mutanen kirki na cikin yan izala aka kafurta su, aka yi komi na yi dariya, shikenan sai ya faranta mana saboda suna faɗa da ni. Haka ake addini? Manzon Allah adalci aka san shi da shi, yana adalci har ma waɗanda ba musulmai ba, ballantana musulmai. Manzon Allah yana adalci har wa munafukai, ya mana musu insafi. Yawa, saboda haka ya kamata mu gyara wannan shegiyar akida ta Nasuleja. Allah madaukakin sarki yake bayi kawai. Saboda haka mu matsayar mu shine ƴan izalan Jos musulmai ne, ƴan uwanmu ne, za mu musu sallama ko ba za su amsa ba ya rage nasu. In sun mana sallama za mu amsa, in ba su mana ba ya rage nasu. Ƴan izalan Kaduna sun fi kusa da sunna, ba sa take sunnoni, amma mu muna da saɓani da su ne akan kungiyanci, muna da saɓani da su ne akan mene? Akan yadda aka maida izala ta zamo aqida, shine kawai sabanin mu da su. Amma tafiyar iri ɗaya ce in ka cire kungiyanci. Yawa, sai kuma matsalar su maula, mu muna faɗa da maula, su kuma suna son maula, shine matsalar. Yawa, ina fata an gane. Yawa, mu muna faɗa da kwaram, su kuma kwaram yana burge su. Yawa, mu muna ganin addini ba a jikin sa kaya yake ba, su kuma suna ganin mene? Sa kaya kusan shine kusan yanzu rabin addinin ma ado. Duk wayannan abubuwan muna da saɓani da su ba kansu. Amma bayan haka wallahi ƴan izalan Jos suna kwatanta sunna daidai gwargwadon su. Kungiyancin su ne muke musu addu'a Allah madaukakin sarki ya taimake su su bari. Shine kawai. Yawa, Allah ya sawake, Allah ya samu wanye lafiya. Malam sai ya ce a wai tahaqqaqu fihim qaulur rasuli sallallahu alaihi wasallam, maganan jahamawa yana tabbatuwa kan su faɗin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man da'a ila dalalatin, duk wanda ya kira zuwa ga wata bata, kana alaihi min al-ithmi, yana da zunubi akan sa, mithla athami man tabi'ahu, misalin zunubin wanda ya bi wannan batan. La yanqusu zalika min athamihim shay'a, ba abin da zai rage na zunubin su a ce za a raba biyu, a bashi rabi su ɗauki rabi, a'a shi ma zai ɗauki cikakken nashi. Sai ce wa man da'a ila huda, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da lada misalin kiran da yayi, mislu ujurihi, mislu ujuri man tabi'ahu, misalin ladan waɗanda suka bi shi. La yanqusu zalika min ujurihim shay, Allah ba zai rage komi na zunubin su ba, na Allah ba zai rage komi na ladan su ba. Idan kai kira mutun ya shiryu, kai kira mutun ya zauna akan sunna, to idan yana da lada miliyan 1, Allah zai baka lada miliyan 1. Allah ba zai rage baku 500,000 ba, kowa na da nashi. Wannan shine ladan da mai wa'azi, mai tunatarwa, mai karantarwa yake samu. An gane? Allah ya samu dace. Saboda haka malam ya ce falyahdharil muslimu, musulmi ya kamata ya fadakantu, ay yakuna min du'ati dhalala, kar ya zamo daga cikin masu kira zuwa ga bata, li'annahu la yahtassu bi ithmi nafsi fa hasib, domin kuwa ba zai keɓanta da zallan zunubinsa ba ne kawai. In kai kira zuwa ga wata barna yanzu kamar irin kiran da Muhammad bin Muhammad ne yake yi, kar a yi sallama ma wani musulmi, to duk wanda bai yi sallama wa dan uwanka musulmi bai faɗa da hadisin Annabi, to zunubin na koma kansa, shi ma sai ya ɗebi nashi. Saboda hakkin musulmi akan musulmi sallama.
Dole akwai sallama. Wannan hakkin musulmi ne, ko ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ne, in ka haɗu da shi ka ce masa assalamu alaikum. Yawa, kar ka tsaya kana bincike, a ɗan ɗariƙa ne ni ba zan masa a'a. Wannan kenan. An ji wannan? Sai ya ce wa innama yatahammalu athama man ittaba'ahu, dai ɗauki zunubin, dai ɗauki haƙiƙanin zunubin wanda mene, wanda ya bi shi ne. Li'annahu garrahum wa khada'ahum, domin ya ruɗe su, ya yaudare su. Wa fataha lahum baba sharri, shi ya buɗe musu ƙofar sharri. Wa sara qudwatan lahum, har ya zamo abun koyi a gare su. Saboda haka a lokacin da mutum ya zamo abun koyi, lokacin da mutum ya zamo abun koyi na barna, to babu shakka duk barnan da aka yi yana ɗaukan zunubin wannan barna. Wannan kenan. Qala ta'ala, Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Allah ce da su ɗauki cikakken zunubin su, za su ɗauki laifin su cikakke yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wa min awzaril ladina, da su ɗauki zunubin wa'anda yudillunahum, suka batar da su, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Kenan yanzu duk wanda yake bin wani shehu ido makance, shehun shi bai san gaskiya ba yana bin wannan shehun ne, shi bai san gaskiya ba yana bin wannan ɗariƙan ne, shi bai san gaskiya ba yana bin wannan shi'an ne. To malamin da yake kira akan mene, akan batan, zai ɗauki kiran batansa, zai kuma ɗauki kiran da yayi ma wannan na batansa, shi ma zai tattara zunubin. Yudillunahum bighairi ilmin, Allah ya ce da suka batar da su ba tare da ilimi ba. Amma duk wanda ya zamo akan ilimi yake binka, shi ma yayi karatu, saboda neman kuɗi yake binka, to shi ba za ka ɗauki zunubinsa ba, shi ma zai ɗauki nashi ne. Amma magoya baya da suke binka ba su sani ba, kai kake tabbatar da su, to kai za ka ɗauki zunubinsu. Yawa, za su zo su ce inna ata'ina sadatana wa kubara'ana fa dalluna sabil, rabbana atihim di'afayn min al'adab wal anhum la'anan kabira. Haka la'ana zai wayi gari a tsakanin shehunai. In yasi zai tashi yana la'antan yan faida, suna cewa Allah ka ninka masa azaba, Allah ka la'ane shi, ka ninka masa azaba, azaba mai girma. Tijjani zai tashi ya ɗauki cikakken zunubinsa gaba ga Allah. Za su ce atihim di'faini min al'azabi, Allah ka ninninka masa ninkin azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka la'ane shi la'ana mai girma. Yawa, ka la'ane shi la'ana mai girma saboda shi ya batar da su. Allah ya ce ala sa'a ma yazrun, Allah ya ce tirda wannan laifi da za su ɗauka, wato ainihin za su ɗauka. Sai Allah ya ce fal khataru, sai malai ya ce kai fal khataru shadidun fi hada. Malai ya ce hatsarin da ke cikin wannan na da girma. Wa hada mimma yu'akkidu 'ala al muslimi, wannan yana cikin abin da yake ƙarfafa wa musulmi ay yakuna qudwatan fil khairi, musulmin ya zamo abun koyi ne akan alkhairi. In kai musulmi ne ka zamo abun koyi akan alkhairi. Wa ayyadu ila alkhairi, kayi kira zuwa ga alkhairi. Wa yatajannaba ay yakuna da'iyatan ila sharri, sannan ana kiran ka ka nisanci kira zuwa ga sharri, aw ittiba'il hawa, ko kuma bin son zuciya, awil mukhalafat, ko kuma yawan yin saɓani, a nisanci wannan. Wa in kana alaiha man alaiha minan nas, ko da ko ya kasance mutane da yawa suna kai, fa innal haqqa ahaqqu an yuttaba'a, domin gaskiya ita tafi cancanta abi. A ko da yaushe ka zamo mutum mai bin gaskiya ba mai bin son zuciya ba. Duk inda gaskiya take ka bi. Yawa, shi yasa ba ma tare da ƴan ƙungiya ma kuma ba zai hana mu musu adalci ba. Wannan shine, saboda gaskiya muke nema kuma gaskiya muke so mu bi. Yawa, wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiriyarsa, Allah ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Wannan shine ƙarshen wato ainihin baiti na 14, kuma ina ganin za mu dakata. Idan muka zo insha Allahu ta'ala a karatu na gaba za mu tashi kan baiti na 15. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikumus salam wa rahmatullah.
A matsayin babba ya ci kayan ɗa,
Na matsayin baffa
ya ci kayan ɗa.
Baffa ya ci kayan ɗansa,
Eh, kamar ɗan ɗan uwansa kenan.
ɗan ɗan uwansa, kaman a gado ne ko kuma a haka? A haka, Ba shi halatta mutum dan yana matsayin kanin babanka ya ɗauki kayanka ya ci haka kawai. Ya ɗauki kayanka ya ci haka kawai, ba shi halatta shari'a musulunci. Hadisin da manzo Allah yake magana, anta wa maluka li abika, ana magana akan mahaifin da ya haife ka ne. Ina fata an gane. Saboda baffa idan ya ci kayan wato ainihin ɗa, to zai biya. Kuma idan yana iya zuwa je ya karansa, yana iya yin karansa. Sadaka idan ya yi karansa, kaga sai a karɓa masa hakkinsa. Ko baffa ne ko kawu ne karɓi kayan ka ya ki biya na kayan kasuwa, ka bi shi, ka bi shi, kana iya yin karansa shari'a commission a karɓa ma kuɗinka. Amma babanka kaga ba zai yi kai karansa ba. Yawa, wannan kenan. Allah ya samu dace. Na'am, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am malam, akwai tambaya? Na'am. To ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai sanarwa da muka yi na Aljamil Online School, wanda muke karatu na online, wanda ake kan yin registration. So har yanzu wanda yake da sha'awa zai iya tuntuɓa akan namban da yake kan wannan platform na 09039095023 ko 07039883317. Mutum zai iya tuntuɓa domin ya ji tsari na registration na shiga makaranta da idan mutum na da sha'awa. Karatu ne na online da muka buɗe shi musamman ga waɗanda suke nesa, wanda suke Europe, waɗanda suke Asiya, wanda suke Khalij, suka bar gida Nigeria ko Niger ko Ghana ko Burkina Faso ko ma kowane irin ƙasa domin tafiya neman kuɗi. To saboda haka aka ware musu irin waɗannan ajujuwa, ana karantar da aƙida, ana karantar da Qur'ani, ana karantar da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So saboda haka duk wanda yake da sha'awa yana iya tuntuɓa insha Allah ta'ala, sai ya bibiya. An fara karatu wannan satin kafin karatun yayi nisa. Akwai adadin ɗalibai da mukan saka, mukan ɗauka. So idan adadin ya cika, insha Allah ta'ala mukan dakatar. So har yanzu dai adadin ɗaliban bai cika ba, amma da zaran ya cika za mu dakatar insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.